Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari da muka alƙawarta muku tuntuni, mai suna Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na ɗaya. Littafi ne da ya samu rubutu daga hannun shahararriyar marubuciya Amira Adam. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ga waɗanda suke bibiyan shafin Maman Hanif, to alhamdulillah, Allah ya sa Maman Hanif ta sauka lafiya, ta samu ‘yarta mace, da fatan Allah ya raya bisa tafarkin addinin Musulunci. Shi ya sa za ku ji ta shiru ba ta kawo muku labari ba. To muna yi wa Maman Hanif murna. Allah ya raya bisa tafarkin Musulunci, amin summa amin. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na ɗaya. Cikin karayar zuciya da ɗacin rai wasu tagwayen hawaye suka fara 'yar tsere a saman dakalin fuskar Baba Isuhu. Ya kai kallonsa wajen mai sunan Malam da ke wutsul-wutsul a hannun Lami ya ce, "Mai sunan Malam, ba zan iya rabuwa da kai ba, don Allah Lami kada ki azabtar da ruhina da rashin ku." Kuka ya sake ƙwacewa Baba Isuhu da ya sauke idanunsa a kan ƙullin kayan Lami da ke ɗaure a ɗankwali. Sai da ya sharce majina da gefen rigarsa sannan ya sake kwantar da murya yana faɗin, "Lami, kin san irin so da ƙaunar da nake yi miki, ko so kike ki mayar da ni marayan ƙarfi da yaji? Matuƙar za ki tafi gidanku sai dai ki tafi da ni Lami, domin ni na fi maye maita in dai a kanki ne." Baba Isu ya janyo hannun Lami ya haɗa da na mai sunan Malam ya rungume a ƙirji sosai ya sake ɓarkewa da kuka. "Don Allah ki haƙura da yajin nan da za ki yi Lami, matuƙar naman ƙauri ne zai datse igiyoyin so da ƙaunar da ke tsakaninmu. Ko sayar da kaina zan yi, amma na yi miki alƙawari duk inda zan shiga zan yi koma menene na nemo miki abin ƙaurin nan Lami." Lami ta taɓa baki sannan ta ce, "Wallahi Isu ba abin da zai hana ni tafiya a daren nan, don in gaya maka na ce wa Goggo Sala ko awa guda ba za mu ƙara a gidan nan ba, saboda Allah kamar a kai na tsiya ta ƙare, haihuwar fara a ce yau kwana 2 cir babu kajin ƙauri, ballantana na saka rai da ɗan akuya ko tinkiya, kai tir da halinka Isuhu. Wallahi da Isa mai tsire na aura, na san yamma har sai na cire, na san nama sai na ci na ture." Cikin sauri Baba Isu ya katse ta. "Me aka yi aka yi Isa, Isa ne Lami? Wai ko kin manta Isuhun Lami suwa ne mai hadarin nera?" Lami ta sake taɓa baki ta furta, "Ai a banza man kare, tunda a haihuwar ɗanka na fara guda a ce abin ƙauri ya gagara. Kenan haka zan zauna har haƙiƙar ma ta suna ta gagare ni, wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa." Jin haka ya sake tsuma Baba Isuhu a zabure haɗe da ɗaga hannu sama ya ce, "Sai ni Isuhun Lallami suwa mai hadarin nerori, sai ni Isuhun da ya sha gaban zaratan mazaje ya samu Lamisuwa." Lami ta ɗan saki murmushi sannan ya kalle ta ya ce, "Wai ina Lami take?" Da sauri Lami ta amsa, "Ga ni mana." Ya ce, "A yau ba sai gobe ba zan kayar miki da tinkiya." Sai da ya kalla hagu da dama ya ƙasa da murya sannan ya matsa saitin kunnenta ya ce, "Kin san Allah yau uwar garke zan girke miki." Da sauri Lami ta washe baki cikin zumuɗi ta furta, "Uwar garke fa?" "Ki yi ƙasa da murya mana, haba Lami, ko so kike asirin mu ya tono?" Baba Isu ya katse ta da sauri.
Ɗan Isuwalle na, ai sai yanzu na fahimce ka. Allah ya baka sa'a kada tsabibiyar yarinyar nan ta ganka lokacin da za ka ɗauke mata uwar garke haka. Lami ta yi magana murya can ƙasan zuciyarta fes. Ta ce ai maso abinka ya fi ka dabara. Ya ce ai maso abinka ya fi ka dabara Lami suwata. Dare zan bi na san yadda zan yi da ita. Ke dai kawai ki zuba wannan ki sha kallo. Baba Iso da Lami suka kwashe da dariya. Daga can ta ji ana, ke Lami, ki fito mu wuce, kin shanya ni. Ke ‘yar daɗi miji ko? Kin san dai idan ana jego ko kyakkyawan zama a gurin miji ba a yi, balantana wannan mijin naki. Lami ta saurin katse Gwaggo Sala. Gwaggo, zo mu je ciki, ai tuni mun riga da mun gyaro ta ni da shi. Baki ya sake Gwaggo Sala ta bi ta da kallo sannan ta ce, "Namiji kenan. Ke yanzu daɗin bakin namiji har zai miki ki zauna?" Lami ta saurin yi wa Gwaggo Sala raɗa a kunne, da sauri Gwaggo ta Sala ta washe baki ta furta, ke ‘yar nan da gaske? Lami ta gyaɗa kai tana murmushi. Haba, ko da na ji wannan ai ita ce harkar arziki. Ko ni ƙanwar uwarki ai na samu na lasawa a bakin salati. Ni fa kin san ni dama na fi kwarkwasa kwaɗayi. Duk wurin da ake samun mai maiƙo-maiƙo a nan na fi ƙarfi. Lami ta gaba tana tafiya cikin ƙwambo tana jin ita ma ta isa. Kuma ta tabbata matuƙar aka wayi gari da an yi mata ƙauri da tinkiya ta san daraja da ƙimarta ta ƙara idon facalolinta. Cikin dare, a hankali Uwani ta buɗe idonta sakamakon jin fitsarin da ya zame mata kamar farilla cikin talatainin dare. Sai da ta gama mutsike idanu sannan ta fara tashin Dada. Dada, don Allah ki tashi ki raka ni, fitsari nake ji. Dada cikin takaici ta saki dogon salati sannan ta ce, ni kam wallahi Dijan Ira ta cuce ni da bata gasa miki mara tun kina zanin goyo ba. Wallahi Uwani ki kiyaye haƙƙin tashi na tsakiyar dare da kike yi. Dada, kamar kukan uwar garke fa nake ji. Uwani ta katse Dada cikin sauri tana sake ƙasa da kunne. Don sama-sama take jin kamar kukan dabbobinta. Kasancewar suna da ɗan nisa da sashen Dada. Dada ta yi mata shiru saboda takaici, don Allah tashi mu je, ko wani abu ne ke damun su Dada. Ai wallahi ko Umar ne ya dawo daga lahira bai isa ya fidda ni waje ba. Tun wuri ki kama 'yan matan ƙafafuwan ki ki gaba. Jin takaicin abin da Dada ta faɗa ya sa Uwani ta tashi fu ta rubuta ta waje. Tamkar sabon munafiki haka Baba Isu yake tafe cikin sanda yana waige har ya ƙarasa sashen awakin Uwani inda suke. Sai da ya karkace maƙogwaro ya maƙe murya yadda Uwani ke yin magana sannan ya ce, uwar garke ruwana, tayya maza je ki ci dusa. Shiru ya ga uwar garke bata motsa ba, babu alamun za ta zo. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa ya ɗago ta ya fara ja a hankali. Sai da ya ƙarasa bakin katanga sannan ya taka turmin da ke jikin katangar. Sama-sama ya ɗan fara jiyo motsi don haka ya kasake a ɓangare ɗaya ƙirjinsa na bugawa don kada uwar garke ta yi kuka asirinsa ya tono. Yana raɓe a gefen katanga ya ga Uwani ta wuce da buta a hannu sannan ya sauke gwaruwa ajiyar zuciya. Turmi ya taka a hankali ya leƙa ya hango mai gari da ke tsaye na jiransa. Haba Isu, tun ɗazu ɗauko tunkiya ya gagare ka, ko so kake asirinmu ya toni mutunci na ya burariya ya tsiyaye tas? A garin nan ina matsayin mai garin garin nan. Baba Isu ya kasa da murya ya ce, kai Talle, ka san dai fita da uwar garke ta ƙofa ba zai yiwu ba saboda tsaro. Yanzu ga ta ka matso zan cicciɓo maka ita. Da sauri mai gari Talle ya matsa jikin katangar. Baba Isu ya koma wurin uwar garke da ke cin dusa ya tattaro iya ƙarfinsa ya ɗago. Ji kake ɓar ya saki wata tusa ta ƙwace masa. Uwani da kawo kanta kenan ta saki murmushi ta ce, ka ji wannan tusar ka san uwar garke bacci ya yi daɗi har za ta gota. Sai ta leƙa garken su sai dai haskawar da ta yi babu uwar garke, babu alamunta.
Da sauri ta juyo tana shirin fasa ihu ta hango Baba Iso rungume da uwar garke, ita kuma uwar garke jin matsar da Baba Iso ya mata ya sa ta ɓare baki ta hau ihu. Cikin sauri Baba Isu ya miƙa wa mai gari talle, mai gari na karɓa ya fara kicin kicin hawa mashin. Uwani na ganin Baba Isu ya miƙa uwar garke ta yi carab ta kama katanga. Sai dai tana gani mai gari shi da wani da bata gane fuskarsa ba suka yi mashin suka fita da gudun gaske. A haukace Uwani ta duro daga kan katangar ta ɗora hannu a kanta cikin tashin hankali ta ce, "Wayyo Allah garke na." Sai kuma ta yi sashen Dada a guje. Ganin haka ya sa Baba Isu da sauri ya nufi sashensa. A tsakar ɗaki ya sami Lami, don haka tana ganin sa ta ce, "Ya dai Isu Lena, an dace kuwa?" Baba Isu da ke faman haki ya ce, "Maza tafi ɗaki ki kwanta, ni ma lamɓo zan yi, shegiyar yarinyar nan ta kama ni ni da talle." Zaro ido Lami ta yi ta ce, "Mun shige su Isu na, ya za ka yi?" "Babu lokaci Lami, ke dai ki je yadda na ce miki." Lami ta yi saurin ficewa, shi kuma Baba Isu ya faɗa uwar ɗaki ya haye gado sannan ya fara sauke numfashi kamar wanda ya jima yana bacci. Uwani ta dinga furta "Wayyo uwar garke" haɗe da ɓarkewa da matsanancin kuka. Ganin Dada na sakin bacci da munshari ya sa Uwani ta buga tsalle haɗe da faɗin "Wayyo uwar garke na", sai lokacin Dada ta ji ihun Uwani. Ta ce, "Kai ni kan Mamman ya cuce ni da ya haɗa Uwani da kiwo tun tana ƙanƙanuwarta, yanzu ban da masifa a ce yarinya a cikin bacci tana ambatar tunkiya, wannan bala'in da me ya kama?" Dada bata ƙarasa magana ba ta ji Uwani ta faɗa gefen ƙafarta tim ta fashe da wani irin matsanancin kuka. A razana ta tashi zaune sannan ta kai hannu ta kunna fitilar ɗakin. Hannuwa biyu ta sa ta dafa ƙirji a firgice Dada ta furta, "Uwani ke ce nake gani a gabana ko buɗe mini ido aka yi?" Uwani ta ji tamkar Dada ta watsa mata ruwan zafi, don haka ta face majina a gefen zaninta cikin ihu ta ce, "Uwar garke na, Baba Isu ne, uwar garke na." Dada ta zaro ido ta ce, "Ke Uwani, ko dai gamo kika yi ne, shi Isu ne ya zama uwar garke? Anya lamarin ki Uwani babu jifa a ciki?" Dada na gama magana bata ji daga bakin Uwani ba ta fashe da kuka tana faɗin, "A'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaqa. Aniya bi aniya, wallahi aniyar kowa ta bi shi. Allah ya kai mu wayewar gari, wallahi sai na je gidan sarkin aska na karɓo miki ƙaiƙayi. Ni za a kashe da kullutun bakin ciki?" Uwani ta katse Dada daga dogon jawabin da take yi. "Dada, wallahi ganin idona Baba Isu ya ɗauke mani uwar garke ya miƙa wa mai gari ta katanga. Ke yarinyar nan ki ji tsoron Allah, shi Isu na kike jifa da sata, Isu da ko yatsa ba za a saka masa ba ya tauna." Ganin haka ya sa Uwani ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka dawo mini da uwar garke na, wayyo Allah garke ruruna." Jikin Dada nan take ya ɗauki karkarwa, don haka ta miƙe cikin sauri ta bi bayan Uwani. Kafin wani lokaci wasu daga cikin mutanen gida suka fara fitowa, kowa ya tambayi Uwani amsa ɗaya take bayarwa: uwar garke Baba Isu ya miƙa mai gari ta katanga. Carko-carko suka yi domin da dukkan alamu sun fara aminta da kalaman Uwani sakamakon sun duba garken awakinta sun ga babu uwar garke. "Ina shi Isu ne?" Baba Idris ya tambaya. Kallon juna suka yi, don haka ya bayar da umarni a je sashen shi a kira shi. Sahabi da Tasi'u ne suka nufi sashen Baba Isu. Sun jima suna bugawa sannan ya buɗe ƙofa. Ya matsa fuska ya hauyi tamkar wanda aka tasa yana bacci ya ce, "Kai waye tsohon daren nan yake mana bugu haka?" Ya ce, "Baba Isu, dama baba ne ya ce a taso ka," suka amsa mishi. "Ni kuma a tsohon daren nan ko ciwon yaya ne ya tashi?" Baba Isu ya jefa musu tambayoyi kamar bai san abin da yake faruwa ba. Girgiza masa kai suka yi suka wuce gaba yana biye da su a baya. Yana zuwa ya samu mutane a tsaye carko-carko.
Tun daga nesa gabansa ke dukan uku uku, amma gudun tonuwa asirinsa sai ya yi hanzarin aro mayafin jarumta ya lulluɓa wa jikinsa, ya sake aro mamaki ya ɗora a saman tashi. Cikin mamaki ya furta, "Yaya, lafiya na gan ku haka a daren nan?" Uwani ne ta zo mana da wata magana. Duk abin da ya faru Baba Idris sai ya zayyane masa, sannan ya ɗora da cewa, "Ina uwar garke take?" Duk da ƙirjinsa buga yake amma bai hana shi fitittikewa ba ya ce, "Haba yaya, yanzu duk faɗin gidan nan a rasa wanda za a laka wa sata sai ni? Me zan yi da uwar garke? A shekarar uwar garke nawa a gidan nan, amma kawai don yarinyar nan ta shirya ƙarya sai a hau kai a zauna. Shikenan, tunda ni ne ɓarawon da kuke zargi, a faɗa min nawa ne kuɗin ta zan biya." Ganin yadda ran Baba Isu ya ɓaci ne sanyaya jikin ilahirin mutanen da ke wajen. Dada ta zauna da ɓara da rushewa da matsanancin kuka. "Tsakanina da wannan ɓarawon ni kam sai na kai kuka na gaban Ubangiji. Ina zaman zamana zai haɗa mani husuma a cikin zuri'ata." Baba Mustapha ya ɗago Dada sannan ya ce, "Yanzu dai duk mu bar maganan nan. Ni nan zan sayo miki wata ƙatuwar tinkiyar da tafi uwar garke girma, kin ji Uwani?" Jin haka ya sa Uwani ta rushe da kuka ta ce, "Wallahi ni uwar garke na nake so, kuma ko ƙur'ani aka ban zan dafa, ganin idona na ga Baba Isuhu da uwar garke na." Baba Mustapha ya saurin katse ta, don haka kawai ya ji ya yi na'am da kalaman Uwani. Don haka ma ya ce, "To shi kenan, ba tinkiya kaɗai zan saya miki ba, kina son ɗan maraƙin sa ko?" Ba don Uwani ta daina jin zafin rashin uwar garke ba ta amsa, sai don son da take wa ɗan maraƙinsa. Saboda haka ta gyaɗa masa kai tana goge hawaye. A gefe ɗaya tana kuma ƙudurtar irin fansar da za ta ɗauka a kan Baba Isuhu, don ta yi rantsuwa da Allah jinin uwar garke ba zai tafi a banza ba. Daga haka gaba ɗaya kowa ya watse, Uwani da Dada suka yi sashensu. Sai dai buta ta sake ɗauka ta fito kamar za ta banɗaki. Kai tsaye ta wuce sashen Baba Isuhu, cikin sanda ta ci sa'a bai rufe ƙofa ba, don haka tana laɓe daga bakin ƙofar ɗakinsa ta ji Lami na faɗin, "Isuhulle na, ai ka burge ni da ka ƙaryata shegiya, haka kawai da tuni ta tozarta ka a gaban mutane." Baba Isu ya saki dariya ya ce, "Ke zancen da nake miki gobe war haka mun riga da mun gama ɓarje dabgen kan uwar garke." A gefe ɗaya ta ji muryar Gwaggo Sala na cewa, "Yanzu dai tunda aikin gama ya gama sai ku ja baki ku yi shiru. Amma dai Isu dole ka ɓadda kama idan za ka shigo da uwar garke, don ka san dole a saka maka idanu." Baba Isu ya fashe da dariya yana shirin yin magana. Daga can bayan ƙofa suka ji muryar uwar garke tana kuka. A zabure suka kalli juna cikin tashin hankali. "Kukan uwar garke fa nake ji a tsakar gida, Isu, leƙa ka gani," Lami ta faɗa da sauri. "Ba ki da hankali Lami, ya za a yi ganin ido na talle ya tafi da uwar garke kuma na ji muryarta, ke ki leƙa mana." Kalaman bakinsa ne suka katse sakamakon jin kukan uwar garke. Wannan karan me kwante kuka irin na tinkiyoyi me sai ta ce, "Me suhu." Wani abu ne ya tsarga wa Baba Isu da ya ji kukan garke haɗe da sunan shi tun daga tafin ƙafarsa har tsakiyar kansa. "Isu, kamar sunan kafa na ji kukan uwar garke na faɗa." Lami ta faɗa a tsorace. Nan Uwani ta sake ɓare baki ta sake maimaita kukan garke da sunan Isu a ciki. Uwani da ke laɓe ta sake maƙala murya ta faɗa yanayin kukan uwar garke. Tana gama faɗa ta doko ƙyauren ɗakin da suke ciki da ƙarfi. A zabure Lami, Isu da Gwaggo Sala suka faɗa uwar ɗaki. Gwaggo Sala da ke ɗaure da zanin ƙirji tun a falo zanin jikinta ya faɗi ba tare da ta sani ba. Gwaggo Sala da Baba Isu suka shige bayan ƙofar uwar ɗaki, ita kuma Lami ta maƙale a gefen gado.
Shirin da suka ji ba a ƙara kukan tinkiyar ba ne ya sa suka fara dawowa hayyacinsu. Gwaggo Sala ta kai idonta jikinta, sai a lokacin ne ta yi ido biyu da tsurar ɗan fatarin da ke ƙugunta. Ga ƙirjinta zube a saman kan Baba Isuhu da ke tsugune a ƙasa. Sai a lokacin ta lura da hannuwan Baba Isuhu da ya riƙe ɗan fatarinta. Cikin matsanancin kunya ta ce, "Kai Isuhu, wani irin iskanci ne haka saboda Allah, za ka nemi shigewa cikin fatarina, ni fa ƙanwar mahaifiyar matarka ce." Cikin rashin sani Baba Isuhu ya miƙe tsaye, sai jin ƙirjin Gwaggo Sala a saman fuskarsa yana ɗagowa suka haɗa ido da ita. Ganin abin kunyar da aka tafka, cike da borin kunya ta ce, "Amma dai Isuhu, yadda ka kwaso mini ƙirjina ina matsayin surukarka, ina tsohuwa kamar haka, Allah ya kwashe maka albarka." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan sabon labari mai suna Uwani 'yar ƙashin gwiwa, da fatan za ku fara nishaɗantuwa da wannan labari naku. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.